Alhamdulillah. Salihat. Kan godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala da cikin baiwarsa da ni'imarsa dukan waɗannan alkhairai suke ta gudana. Ba shakka muna miƙa godiyarmu ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta hatamar wannan littafi mai albarka. Babu shakka sahun farko muna addu'a ga shi khalifa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan littafi na Kashiful Ilbas, dama kaji sunansa ko? Sunansa Kashiful Ilbas, wato mai yaye rikici, mai yaye rudani, mai yaye abin da ba a gane ba. Saboda haka yanzu wannan hujja ce ta Allah da ya sa karanta wannan littafi. Alhamdulillah da Allah ya gudanar da shi a hannun khalifa, kuma tun daga farko haɗi zuwa ƙarshe wato magana ce ta ainihin abin da muke cikinsa. Magana ce dai akan Shehu Ibrahim. Wasu su ce a mu ba mu gane ina ya sa gaba ba, to zo ka ɗauka Kashiful Ilbas. Idan kuma kai baka karanta shi ba, to ka ɗauka cewa kai azzalimi ne, zalunci kake yi in kana so ka yanke masa hukunci ba tare da ka karanta shi ba. Ka karanta Kashiful Ilbas, za ka fahimci waye Shehu Ibrahim. Ba a gurin wani wanda shi ma bai karance shi ba, bai san shi ba, bai san me ake nufi a ciki ba, za ka ɗauke shi ka yanke masa hukunci da abin da karanka kurin yake so. A'a, ɗauki littafinsa ka karanta, ka karanta ittijahinsa da mu'taqad nasa, waye shi, ina ya nufa a cikin ma'anoninsa. To Kashiful Ilbas ya bayanin wannan filla-filla, duk abin da muke cikinsa na sha'anin ɗariƙa Shehu Ibrahim ya bayani, ya yi magana a kan ainihin yadda al'amarin tasawufi yake. Kuma alhamdulillah wannan karatu mai albarka ne, mai sirri ne, domin yana da salsala daga Maulana Shehu Ali Harazim radiyallahu anhu. Shehi kamar yadda khalifa ya faɗa nan ya koyar da littafin nan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Kuma dukkan waɗansu al'amura da ake so a gyara na sha'anin al'amuran tafiya zuwa ga Allah na muridai, duk wannan littafi ya lamunce shi. Muna roƙon Allah ya saka wa khalifa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan littafi Maulanmu Shehu Ibrahim shine yi shi in shekaru na farko-farko a rayuwarsa ya yi wannan. Dama Shehu Ibrahim yana da wata karama, kusan galibin talifansa kusan duk a cikin alfijir ɗin rayuwarsa isu. Alama cewar wato Allah ya sa wata alama cewa wannan nan gaba zai zama wani abu. Saboda haka sai ka ga tarihin manzan Allah fa, tarihin shugaba, wannan littafin nasa wato binan Nurul Basar, Nurul Basar a cikin tarihin annabi. Malam shekararsa 22 yi wannan littafin. Alfiya ce ta tarihin manzan Allah, ba irin diwani ba, a tarihi ne kawai na annabi. Abinda ake buƙatar ka fara karanta shi, sannan ka zo ka shiga fanni na zuwa iri daban-daban. To Allah ya saka wa khalifa da alkhairi. Wannan kuma dukkan sauran littattafai da aka gani Asabar da Lahadi, waɗannan karatuttuka duk daga Maulan Shehu Ali Harazimi shi ne ya gudana, hatta kasa-kasai da shehu ya aka yi na tarihi da akwai su. To kuma alhamdulillah gashi a bakin khalifa an zo Allah ya yassare an fara shi tun daga farko har zuwa ƙarshe. To yanzu kuma za a saurari abin da shawara kamar yadda halifa ya faɗa, tun da dai abin da ake nufi Allah ake nufi, abin da kuma Allah ya haska cewa shi za a ci gaba ɗin ko maimaitawa za a kuma yi, duk alheri ne. Idan in an sake maimaita wannan littafi sai an ji kuma a sararin kuma da ba a ji su a na farko ba. Allah zai zo da wani fatahi, da wani haske, da wani kabuli da zai saka a cikin abin da za a yi din. Da haka kowanne aka yi duka alkhairi ne. Muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa mana wa'annan majalisu namu.
Dukkan damuwa Allah ya tafiyar mana da ita, Allah yi mana luɗufi, Allah yi mana albarka. Khalifa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara tsawaita mana rayuwarsa, albarkar Sayyidina Rasulullahi. Wannan halara da ake gudanar da abubuwa na addini, kamar yadda Halifa yake faɗa jiya, shi ya ce za ku ga abubuwa daban-daban. To kaga a cikin wannan abubuwa da aka tsaya Halifa yake, kaga ga karatun Ƙur'ani nan da ake na magariban nan, ya raya unguwan nan, ya raya nahiyoyin, ba ma iyaka unguwan nan kawai ba. To kaga wannan duk ci gaba ne da lamuran addini. A zamanin Shehu radiyallahu anhu sai ka zo ka tarar zawiyan nan wani lokacin ma kaza, amma yanzu ka zo ka tarar da abubuwa a cikin tsari, kowane abu yana gudana. Wani bawan Allah ya zo guri na ya ce, malam na ga karama, in ban taɓa ganin karamar kakan nan naku ba, to yau na ganta. Ya ce kaga gida sai ka ce ma'aikata kowa da irin aikin da yake yi, kuma ba sa tsayawa aka yi a kansu, kai zo ka yi kaza, kai zo ka yi kaza. Ya zo ne da sassafe ya ga wasu suna shara, wasu suna gyara nan zawiya, wasu suna wancan ce, duk kuma ba kawai wajen addini ne kurun. Ba wani sa su aka ce dole wani in ba kai ba za mu kore ka. A sai a yi ma ba a san ma wane ne idi wannan abubuwan. Wannan aikin bayin Allah kenan. An kafa al'amari ne don zatin Allah. Shehu rayuwarsa a nan ya nufi Allah a cikin al'amuran da aka gudanar a nan. Ya nufi Allah, ya nufi gaskiya, ya sa duk abin da yake na wani nafsu, na wani son kai, shehu a cikin rayuwarsa a nan bai yi su ba. Ga 'ya'yansa yana kallo, malam su sai su ji labarin an yi wani abun ma, an gabatar da waɗansu. To kuma kaga aikin Allah kenan. An kai lamarin addini sai dama haka Allah ya faɗa. Allazina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kaga su bayin Allah, Allah ya ce mala'iku su gaya musu za su dinga cewa nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya. Mu Allah zai sa mu zama hadimanku a nan rayuwar duniya, wa fil akhirah da kuma lahira. A nan duniya kun bar 'ya'yanku, kun bar guraren da kuka yi ibada, kun bar duka abubuwanku da almajiranku. Mala'iku za su ce Allah ya ce mu tsaya mu ci gaba da kullum muku da su. Malam sai kaga al'amura suna tafiya daidai yadda ake so. Idan wasu ma sun kullo wani sharrin sai kaga Allah ya karya lamarin, sai kaga Allah ne ke kishin lamarin. To yanzu kamar sha'anin Shehu Ibrahim, a je a kulla kaza, a kulla kaza, a ce kaza, a ce kaza. Inda da hankali sai a ce to duk ba wannan ba, a zo me ya rubuta a ɗauko mu zo mu karanta mu gani. Kuma ba wai mu mu karanta ba, a je gurin ma'abotan abin mu tambaye su sai su yi bayani. To kaga sai a samu hanya mafita kyakkyawa. Amma kurin ba ma akan ilimi ba, kuma yana cewa ruwai dukum la tunkiru an jahalat libagayin wa udwanin wa ainihin jafa'i. Kar ku dinga inkari dan jahilci. To yanzu inkarin dan jahilcin ma kaso sai ita take ci yanzu. To Allah ya kiyaye mu. Kuma wannan duka karatu yankan hanzari ne ga dukkan wanda ya ce bai gane komai a ɗariƙa ba. Ka zo ka zauna ka dinga ji abin da ake karantawa, ko in an tura a cikin social media ka duba ka karanta. Nan muna zaune ran nan na shigo, wani ya zo gun Halifa, wani abu ne ban gane ba a Jawahirul Ma'ani nake so a yi min bayani. Wai muƙabala za a yi da shi. Halifa ya ce to a je a ɗauko Jawahirul Ma'ani ka buɗo gun kai mana bayanin inda baka gane ɗin ba. Ya ɗauka ba haka za a yi ba, ya ɗauka surutu irin na 'yan siyasa za mu ta yi da shi. Aka ɗauko jan baƙin ya zama tashin hankali. Yanzu mai jan baƙi ne wai inkari zai wa Shehu Tijjani. Bai fa gama jan baƙi ba fa, bai iya jan baƙi ba fa, ba wasali ya gigice malam. Nan dai aka rarrafa dai aka yi sallama kuma ya ce zai dawo. Har yanzu ina jin bai ƙara biyo ta. To haka ne. To saboda haka su lamarin bayan Allah duka gaskiya ne, gaskiya ne.
To Allah ya saka wa halifa da alkhairi, ya saka masa da alkhairi. Wannan al'amura yadda shehu ɗin nan ya ban mu cikin lamarin addini, Allah ka sa mu ɗore hakan nan. Zuri'an mu ma Allah ya sa su zo su ɗora hakan dan albarka Annabi Muhammad. Shehi Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ka ƙara masa daraja, Allah ka ƙara masa daraja, Allah ka raye gidansa, barka Sayyidina Rasulullahi. Wannan zawiya tasa Allah ka ƙara mata daraja, Allah ƙara mata haske, Allah ƙara mata haske, Allah ƙara haɗa tsakanin zukatanmu, Allah ka ƙara mana soyayya lillahi billahi. Wassalamu alaikum.